Shi kuma sai bayyana zuhuri ya bayyana na manzo Allah. Shi kuma wannan da duhu ya fara, saboda shi Sayyidina Ababakar ai ba irin annabi ba ne. In an same shi da kurakurai, an same shi da irin kurakuransa. Amma manzo Allah da luha ya fara, shi kuma da lailu ya fara kafin shigowan hasken. Wallahu alam.
Wato shi manzo Allah jibillarsa ce.
Jibilla ne, ai haka yake, ba canji. Eh. Allah ya ƙara mana son annabi. Daga cikin abin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta, ya rubuta wasiƙa yana sanar da al'umma irin abin da Allah ya masa da abin da Allah ya bashi. Jiya mun karanta wannan, mun faɗi gwargwadon abin da muka tsaya a kai, ba shi ke na yawan bayanin ba, amma da yawa akwai wanda sai an yi mara bayani da yawa tukuna ya gane. Amma yana yiwa shi gane bayani yana da matakai ne. A yi magana ka gane matakai ne. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu, wanda Allah yake so da alkhairi zai saurin fahimta. Rashin fahimtanka ba kuma abin babu ba ne, dan baka gane ba to baya zamo a ce abin ba haka ba ne, baya yiwa. Saboda ko ina akwai tafawuki, fawqu kulli ilimin alimun. Komi akwai tafawuki kan abu. In ka san wani abu, wani ya san abin da baka sani ba. In ka san wani abu, wani ya san abin da baka sani ba. Ko a cikin abin da ka sani an keɓance ka ne da sanin wani abu, amma ban da wani haka. Do saboda ai mutum ya gane duk mutumin duniya kaf gabaki ɗaya an yi ittifaki a duniya gabaki ɗaya, duniya gaba ɗaya hannun mutum bai kama da na kowa ba. Yatsa ko da ko kun fito a makale a ɓangare ɗaya ne, akwai a halittar da aka baka wanda ba ba wani ba. Duk duniya kuma kyautar Allah, saboda buɗuwan Allah ya baka. Yanzu yadda aka yi kan nan, akwai abin da aka yi maka aka baka, duk duniya ba mai irinsa, duk duniya ba mai irinsa sai kai kadai. Haka gwanintan Allah. Eh, duk duniya ba mai irinsa sai kai kadai. To kaga mutum ya dawo ya gane haka. To idan an ce an yi wa waliyi wani kyauta, wannan walaisa ajibun, an maka kyauta a irin kujeranka, duk duniya ba wanda ya samu wannan sai kai. Ta ina abin yake samuwa? Min fadlillahi, bi fadlillahi ne. Shi kuma fadlan Allah, to wallahu wasi'ul fadli, wasi'ul fadli. Idan Allah ya ce shekara ɗaya za ka yi a duniya, akwai arzikin da aka baka yi wanda zai ce haka zuwa shekara ɗaya ne. Shekara ɗaya kwana ɗari nawa ne?
160, 300.
Kwana 360, 360 mu ce haka. Ai sanadu sasahu ne. To a kwana 360 ɗin nan, in ka ɗauke shi, abinda zai baka numfashi 800,640,000 numfashin da za ka yi. To shi a wajen Allah ba kwanan ka yake lissafi ba, numfashinka shi ne kwanan. Kowane numfashi in ya shiga ya fita, shi ake kira a hudda na takun yadda Allah yake bin ka da hisabi.
Hisabinka, kowane numfashinka da shi ake ma hisabi. To kaga kai a wajenka kwana 360, a numfashi kuma 6,640,000 shi ne zai baka kwana ɗaya. To idan mutum ya yi taƙiƙi a cikin wayannan abubuwan, sai ka ga an ware waɗansu abubuwa, kuma dukkan lokacin da za a tambaye ka, za ka ga tambayan Allah da zai ma tambaya ne a cikin numfashi, ba cikin kwana ba. Numfashinka a awa ɗaya, wanne kai na bin Allah, wanne kai na saba Allah. Eh, kowane numfashi wanne kai na bin Allah ne, wanne kai sabawa Allah ne, shi ake aunawa, shi ake aunawa, mawazin ɗin kenan. Saboda haka
Kamar ayyamun lahi da ake faɗa da ayyamun.
shi ayyamun lahi kuma daban, shi ayyamun lahi da ayyamun rabbi duk a cikin ayyamun duniya ne.
Na'am. Na'am.
Ayyamun duniya ta ana daɗewa ciki, amma cikin ayyamun lahi sai ka ga mintoci ne da aka sha, sai ka ji kayi shekara miliyan.
Ayyamun lahi.
Eh, da ayyamun rabbi da ayyamun lahi.
A cikin wannan za a yi tashin kiyama.
A cikin ayyamun duniya ne. Amma in an shiga ayyamun ana haɗa shi ne, wannan yana tafsilat kafin a gane. Yanzu mu ai duk ayyamun lahi, ayyamun rabbi, wa inda yawmin inda rabbika, ka gani ko yawmin inda rabbika ka alfi sanatin, kwana ɗaya
Ka alif sanatin min mata Daga 50,000.
shekara 1000, a alfu sanatin, kamar shekara 1000 ne. Akwai ayyamun lahi, ayyamun lahi, shi kuma ayyamun lahi shi kuma 50,000 ne.
Shi ne ka alif sanatin ɗin.
Eh, 50,000 sana shine Isra'i, shine wanda aka yi shi kamar kyaftawan ido aka yi aka gama.
Na'am.
Amma aka zo wanda yake kwance ma bai canza ba, kuma an shekaru tafi miliyoyi.
Amma kamar zuwan Isra'il, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi a ayyamun lahi ne, tunda yana nan duniya daga dare ne har kafin asuba ya je ya dawo, kuma tafiyan shekara miliyoyi ne.
Ya ciki ne. Ya je ya dawo ko miliyoyi shine yayi. Saboda ai ina mai rabi ne. Eh, ai babu tafiyar da aka samu mai irin gudu, duk wani tafiyar da ake kwaikwayo irin na annabin ake kwaikwayo, amma babu duk wani gudu, gudun wuta ko gudun haske ko gudun sauti ko babu wanda ya kai wannan, babu. Eh, Allah ka taimake mu. Wannan kutiba bihi ila ba'd ahbabihi, yana daga cikin abin da aka rubuta ga babin ahbabihi, masoyansa Shehu Tijani. Qala radiyallahu, muna zamana nawa?
211.
211, haka ya kamata ko?
Ɗaya. Na'am, kamar daga sama ne ko? Wai ma?
A'a, daga yan wajen ne.
Na'am, daga nan ɗin ne?
Ni ne na yi mistake.
Ba a yi maki ne.
Na?
Ba a yi ba ka rubuta ba jiya, ka yi rubutu a takarda kawai.
Ah, gaskiya ne.
Ƙwarai jiya.
Gaskiya ne. Ba nisa, saboda hakan ya kamata. Na yi rubutu. Muna zaman 211. Wama kutiba bihi ila babi ashabi, abin da aka rubuta wa shashin sabon Shehu. Wa nasu qala radiyallahu anhu, Shehu ya fada wa baral basmalati, bayan ya yi bismillah wa salatu ala rasulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala katibuhu, Mai rubutun ya faɗa shine wa Ahmadu bin Muhammad At-Tijani, shine Ahmadu dan Muhammad At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu an fana bihi. Ba da salami tami alaikum, bayan sallama wadda ta cika a gare ku, wa rahmatullahi wa barakatu. Amma ma zakartum min ru'yatin nabi sallallahu alaihi wasallam fi nawmi, abin da na ambata muku na ganin manzon Allah a cikin bacci, na ganin manzon Allah a cikin bacci, nas'allahu an yamunnukum minha ajalan, ina son Allah ya yi muku baiwa, ya yi muku baiwa da shi tun a nan duniya, ajilan kenan. Walakin sai dai alaikum in arattumuha, ina son in za ku dinga ganin manzala a mafarkin, in kuna so, bilin mudawamati ala jawhar tilka mali, duk lokacin da za ka yi bacci ka karanta jawhar kamali guda bakwai, amma ka kwanta guri mai tsarki kuma ka kwanta da tsarki to na ganin manzo Allah. Ala wudu'i da'iman, kullun ya zamo da alolanka in za ka yi baccin, ka zamo da alola. Wannan kaga an baka sirri ne na ganin manzo Allah, jawharatul kamali. Fa yana kafilatun biha, yin haka ya ɗauke maka ganin annabi. Wahiya ita ce Allahumma salli ala ainin rahmat rabbaniyati wal yaqutatil mutahaqiqati ila. Wannan an baka kenan, duk mai nema yayi amfani da wannan, ba sai ya sake tambaya na izini ba, izinin Shehu Tijani ga almajiransa da wanda kuma ya yadda yake neman imani, shi ba sai ka karanta, ba sai kana karanta ɗariƙa ba. A in kana karanta wannan an baka izini. Yawa wa ma sanadi ɗariƙatuna, sanadi na ɗariƙanmu, faɗariƙuna anhu ittisala minhu ilaina, hanyarmu faɗariƙana anhu, ɗariƙanmu a wajensa, ittasalla alaihi wasallam, ittasala minhu ilaina, ya sadu ya mun sadu da shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sanadina aidan fil wurdi, dukkan sanadinmu na wuridi al-malum sananne, ma saifi anhu, daga ya sadu da izinin saifi ne anhu muttasilan ilaina, shi ma ya sadu ne. Wa ma musabbatul ashara, amma musabbatul ashara fa akhaznaha mushafatan, mun karɓe ta ne mushafaha ga wajen Shehu Saidi Mahmud Kurdi al-Misri, shehinsa na farko shine Mahmud Kurdi, an ya karɓa ya musabbatul ashara.
Shi mai rubutun kenan.
Wo Eh.
Shi ne mai rubutun kenan.
A Shehu Ibrahim, Shehu Tijani.
Shi Shehu Tijjani.
Eh, shine ke magana. Eh, wo akaza an hadiru mushafatan, shi kuma sai na hadiru a wajen mun sayyidina hadiru ya karɓa mushafatan a fili. Wa ma ahzabu ashazili, shi Ahzab na sha Imamu Shazili, wa wazifatu Zaru, da wazifan Imamu Zaruku, wa dalail lahairati, da dalail lahairati, wa daurul ala, da daurul ala, fa kullaha dukkansa akhazna al-ijazati fiha, na karɓi ijaza cikin ta an sheha na qudub kamil sayyidi Muhammad bin Abdul Karim Sammani, ya karɓa a Madinan gaban Annabi Muhammad ya karɓa, qadinu Madinatul Munawwara, a cikin Madina yake.
Ala sakiniha afdalu salatu wassalam. Wa ma zakartum, abin da muka ambata min sharɗin ittihad lokaci, na hada lokaci fi zikirin halwati, wajen zikirin halwa, fa huwa amrun matsalubun, yana ana so ƙwarai fi jami'a gaba dai ya zama akwai lokaci. Wala yadur an ta halifa ila gairi wakati, ba zai cutar dan ka karanta wazifan Shazili ko hizbin Shazili da zaruk dalail hairati da daurul ala, duk wannan za ka iya karanta su a lokaci. Amma akwai wanda ba zai yiwu ba, babu wanda zai, kowane yana yi wa illa Allahumma illa fi asma'il idrisiya. Asma'ul idrisiya ne ba hali, shi yana da lokacinsa daban, shi ɗan sarki ne, eh, baya yi wa asma'ul idrisiya kusan dukkan annabawa sun yi amfani da shi. Dukkan annabawa sun yi amfani da shi. Asma'ai ne wanda
Ashe wannan Dalailul Khairati an riga rubuta shi kafin Jawahirul Ma'ani.
Dalail Khairati ya shekaranta 1000.
Zai iya shi.
A 1000 kaɗan ne babu. Asma'ul Idrisiya fa innahu intaha lafal awqatu tadarar al'amilu dararan kabira. Shi karanta Asma'ul Idrisiya in kana ba don an baka itlaqin izini, an baka komi da komi, to akwai sunayen da sai ka nema musu izini daban, su baka musu shigan sauri, baya yiwa. Daga ciki Asma'ul Idrisiya yana ciki. Bayan shi Bismillahir Malik al-Haq Haqqul Mubin, wanne ne shi ma akwai wani suna shi ma yana daga ciki. Akwai sunaye, akwai izinai guda huɗu wanda dan an baka, an yi maka itlaqin ismi, su sai ka neme su daban. Eh, sai ka neme su daban. In baka neme su ba, ka yi su ka shige su, to za ka shiga damuwa. Musamman Asma'ul Idrisiya. Shi Asma'ul Idrisiya lokacin aiki, idan za ka yi aikinsa mafi yawa na kwana 40 na sani, idan za ka shiga aikinsa minti ɗayan ka ƙara za ka shiga bala'i. Minti ɗaya duk lokacin aikin, a lokacin aikin za ka zo ka fara aikin. Eh, in ka ƙara minti ɗaya to ba za ka zauna lafiya ba. Eh, shi haka yake. Wajizna lakum fil wurdi.
Yana amfani da wasu taurari ne da za a ce idan tauraro kaza ya shiga Shams ko kamar.
Shi ƙa'idansa kenan, ba a saba mar lokaci. Kai ne za ka siffanta yadda kake son ka yi aikin. Yawa, in an baka daman izinin ka fara aikin, to in za ka yi aikin sai ka ce to shi kenan, a kowane rana, misali a ce ƙarfe 9 za ka shiga aikin na dare, ko ƙarfe kaza za ka shiga aikin na dare. In wannan lokacin ya zo, ko wasa kai jinkiri kana alola baka zo cikin aikin ba, to za ka shiga bala'i. Dararan kabiran sosai.
Ina ce ko yana amfani da wani tauraro ne da in tauraro kaza ya shiga baka fara ba.
Ba daga tauraro ba ne, kai ne, daga kai ne.
Daga yadda kai ka tsara abun ne.
Wajizna lakum fil waridi, mu muka ijaza cikin waridi wa fi kulli ma zakarna lakum, Da duka abin da ambata muku sanaduhu fi ma talabtun, cikin abin da kuka nema. Nafana lahu bizalika, Allah ya amfani da mu da ku. Wassalam. Wajazna wa ajazana sayyidina Shehu Tijjani ya mana ijaza fi kulli ma ajaza fi sahibu risalati, cikin duk abin da sahibu risala ya yi masa. Wakata balana, ya rubuta mana bi haɗe yadihi, da rubutun hannunsa, hazal mahal fi gairi haza, ba wannan ba kuma. Wassalam. Wannan ma kataba bihi, yana daga cikin kutiba bihi ila ba'd ahababi, aka yi rubutu zuwa ga shashin abu masoyin Shehu Tijjani. Wani su ya fada badal basmalati wassalatu wassalamu ala rasulillahi, bayan mutum ya yi bismillah, ai bayan ya yi bismillah ya yi salati wa manzo Allah. Kala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce wa badu, bayan haka, fata'alluqika bil khawasi, ratayanka da keɓantattun bayan Allah, fi ɗalabin duniya, cikin neman duniya, wa garadiha, da abubuwan da ke bujurotowa, wa shahawatiha, da yadda kake sha'awan duniya. Wa anta mashgulun bi itlaqi lisanika, kai kuma ka shagala bi itlaqi lisanika, da sakin harshenka, fil gaibati, cikin giba, wannan mimati da annamimanci, wa fi ma la yarda Allah, cikin abin da Allah bai yarda da shi ba. Wa munhamikum fil budi anillahi, ka kutsa cikin nisa tsakaninka da Allah. La rifan ya zai tijarati, babu riba cikin wannan kasuwancin, illa ta abu, sai dai wahala kawai. Eh, kutsa karataya da bayin Allah, amma kai duniya ne gararinka. Eh, ka rataya, amma kai kana son ka samu duniya. Dan da yawa akwai wanda suke zama da waliyai, amma ba walitaka ne damansu ba ne, kudinsu ko mulki shine kuɗi, mulki, a gara sha'awar duniya shine. Domin in ba za ka ba su ba, su kuma ba za ba.
Da hadisi la yashqa yin jalisa.
To ai ƙarshenta Ai to ai abin da yake faruwa, ta'alluqaka bil khawasi fi talabid dunya, ai kara ta ba da kyakkyawan tijarat ba larifan, babu riba. Inna la khawas, shi khawas barun dame mutalikun biha, ana kwaɗaita ne da shi in saboda kogin da yake da shi. Kallazi yuridu zafara. Wa yana mal hawasu, su hawasu wa sararuha, da sirrorinta, la ya tamakkana minha ahad min al-khaliqi, ba ya yiwa a samu ɗaya daga cikin halitta na Allah illa ahada rajulaini, sai ya sadu da ɗaya daga cikin mazaje guda biyu. Imma hawasu ne, imma rajulun zafara bil wilayati, ko mutumin da Allah ya bashi walattaka, ko cikin zikirin Allah ne yana sassaba, ko in ce ba duka ba, amma yau yana shiga gargada ya dawo, ya fuskanci Ubangiji, ya fuskanci yawan salati, duk yana neman, ko da bai san abun bai yayi dai kawai. Wadama ala hazal minwali, Sai da wama kan haka. Wasana lisanuhu, ka gani, sai kiyaye harshensa ana ƙawili daga maganar banza, allati la tarda shar'an, wanda shari'a bata yadda da yin ta ba, kalgibati, kamar yi da mutum giba, kamar wannan mimatu wal kazib wa sukhriyatu, kamar isgilanci ba, wasayar ma la yurtala, da abin da Allah bai yarda da shi ba. Kaga mutum yana kiyaye kansa bayan ya kawar da duk abubuwan da yake yi. Wasana kalbu, bayan ya kiyaye harshensa kuma ya kiyaye zuciyarsa, amma la yardallahu, abin da Allah bai yarda da shi ba, kar kibri, kamun girman kai, wal hasadi, kamar hasada, wa zulmun nasi, kaman cutar mutane, wal bughdu bi ghairi amrin shari'i, ka ƙi mutum ba tare da ya saba wa shari'a ba, ila gairi zalika. Wa huwa fi haza, a wannan kullu qa'imun lillahi ta'ala, duk wannan ya tsaya lamarin su zuwa ga Allah ne. Fa haza, to wannan huwa allazi la'allahu yadriku ba'd al-asrar al-khawas. To in aka yi haka, la'allahu zai yi ya riski barin sirri na keɓantattu. Wa ma siwa hazaini, in ban da wayannan biyu din, la yafidu taliqun bil khawasi latab, babu abin da zaka amfana da jikin keɓantattun bayin Allah sai da ya wahala kawai. Wallazi yaliqu bihi waqatuhu, wanda ya rataye da lokacinsa, an ya jala wurdai waridin wuridaini lillahi ta'ala, ya sanya waɗansu wuridai wanda zai dinga yi wajen Allah, min salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu sai ka hada da salatin nan, duk wani abu sai ka hada da salatin ka kai. Wuridin fil laili, ya zamo da rana akwai salatin da zaka yi wa manzo Allah, da daddare akwai salatin da aka yi wa manzo Allah. Wuridin fil nari, akwai abin da aka yi da rana. Wa fi kulli wurdaini, a cikin dukkan wuridan, a salata ala rasulullahi hamsa mi'ati marratin, zaka karanta 500 fi kulli wuridin, a cikin kowane wuri ne. Summa tandariju kullu wuridin bi ziyarati 50 maratan fi kulli usbu'in, a kowane sati kuma za ka dinga ƙara 50 50 50. Wannan shine sirrin taraki, shine taraki. Yawa, in ka fara bayan ka yi tarbiyya kana karanta salatul fati 500 biyar ɗin nan, to shikenan duk sati sai ka ƙara 50, duk sati sai ka ƙara 50.
Kullum wannan satin ka yi 550, wani satin ɗari shida, wani satin 600.
Yawa, shida, 650. Wannan zai kamu a cikin zuciyarka kuma karatun ya tabbata. Eh, karatun ya tabbata har sai ka iya zuwa wanda zai yi miliyan 1 ma in Allah ya tsawaita masa rai. Eh.
To a nan ne ake samun ɗayi kenan.
Shi ne a taraki.
Na'am, na'am, taraki. To daga taraki ɗin ai ana samun inda kana yi kana sabawa ne za ka iya samun.
Taraki. Ai shi kaga taraki ai ba shi ba komawa baya ke ba. Ayyinka aikin da kake kai da kanka ka san ka ƙaru.
Na'am.
Duk sati in ka yi 500, dama ɗari biyar biyar ake fara. To 500 a sati suka ce ka ƙara 50, 550. To 550 haka da ka dinga karantawa duk dare, duk dare 550. To in kai sati sai ka ƙara 50, kaga zai zama 600.
Zai zama ɗari shida.
Kaga ka san kana samun taraki.
Na'am, na'am, na'am.
An gane?
Na'am, na'am.
Yawa, ka san kuma a sati daga wancan satin zuwa yau, ai ka riga ka biyu saboda aikinka ne. Eh, to bai baka wahala ba har za ka kai. Shine mafi yawa nake cewa idan mutum ya karɓa ɗariƙa a wajena, zan ce masa ya ware awa ɗaya Ya dinga yin salatul fati yana ba wa manzo Allah. Amma ba cikin aikin ɗariƙa ba ne, sai dai ɗora shi akan mizani. Zai ɗora shi akan mizani ne, domin yana cikin yin ɗarin, yana yin 100 a awa ɗaya, wata ran za ka ya koma 200, wata ran zai koma 300, wata ran 300, kuma a awa ɗaya ne. A awa ɗaya ne.
Dama ni dama maganar da nake yi kenan dama akan magana ɗayi ɗin.
Eh, shi ne. Eh, ba ɗayu ba ne shi.
In ka riga ka haɓaka ba ɗayi ba ne.
Shi aikin kai ne kake a awa ɗayan, shi zai baka duk abin da zai baka. To wannan ɗayu daban. Shi ɗayu misali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, misali Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma salatan tabtaulana biya barda wa tasiri ayin gilagin, wannan shine kamar ɗayu. Kama alamin na zikr sa'at fatili ma ulik istigraq alhamdi wa shukri wa salati bi ma aka ala sayyidil wujudi wa ma malaikatikum ma kulli shay'in fi hadar al-qudsi. Ɗaya yana daidai da 70,000 ne, shine ɗayu, shine.
Shi ne ɗayin, na'am, na'am, na'am.
An gane yadda abin yake? To, idan mutum ya tafi akan haka, la tazalu kazalika, baka gushe ba kana wuridin kana ƙara 50 duk sati, hatta yasiru wurdani alfan marratin, har zai kai 1000 fi kulli wuridin, a kowane wuridi. Wa dama ala wurdaini, zai da wama kan wannan wuridin, haka za a banin sarama da ka gani zai dawama, la tazidu wa la tanqusu, ba zai karo ba zai ragu ba, amma zai dinga tafiya. Wa qasid bi zalika sihhatu tawajjuh ila Allah ta'ala, ka nufi da wannan niyya sihhatu tawajjuh, kyakkyawan tawajjuhi ila Allah subhanahu wa ta'ala, liwajhil karimi, dan neman yaddan zatin Allah fakat, la gaira zalika, karkai dan wani garari. A wannan kana neman yaddan zatin Allah ne. Eh, saboda a cikin ƙa'idodin ɗariƙa akwai abubuwan da za ka yi don neman kuɗinka, amma akwai abin da Shehu ya ne ya sa ma kar ka kuskura ka roƙi Allah kuɗi. Shi ba neman Allah, kar ka kuskura, kamar fatiha ta binatul ismillahi azim, da yawan asararai wanda shi ba a neman ka ce Allah ba ni kuɗi da wannan bayi. Shi ana yi ne don arzikin lahira, don neman yardan zatin Allah. To wanda za ka zo ka yi shi na neman kuɗi da sauransu duk an baka, istighfari yana ciki, salatul fatihi yana ciki, shi ladifa tana ciki, da sauran azkarai duk ana baka su, ƙulu wallahu duk suna ciki. Kuma za ka nema Allah da shi, za kuma ka nema ka samu duniya da shi. To amma akwai wanda gabaki ɗaya ba a fatiha binatul ismil azim, salatul fatiha binatul ismil azim, ba a neman ka roƙi Allah, Allah ya baka wani abu na duniya, bayi bayi. Fa innaka bidawami ala zalika, idan mutum ya dawoma kan haka, tanfariju anakal umuru, za a yi maka abubuwa. Akwai abubuwan da ba sai ka roƙa ba za a cire maka, kai dai ka fuskanci Allah. To duk da baibayin da zai riƙe ka, to Allah zai sa cire maka da baibayin. Shi yasa su masu wanda suka san Allah, ai man shagalatu zikri an mas'alati a adaitu fawqa ma udiyas sa'ilina. Idan ka tsaya kana cewa Allah kuɗi, Allah mata, Allah mota, Allah gida, duk wannan kuma shagala Allah kawai fuskanta. To za a ba kai mai neman, kuɗin da mulki da me da me duka baki ɗaya za a baka irin naka, amma wannan kuma za a ba shi fiye da naka. Shi ba roƙa kuɗin ba, kuɗin ne zai bi shi, eh, shi zai dinga binka. A ɗai tufo ma ya sa ilina. To idan mutum ya gane Allah da irin wannan, to fiye ya shagala wajen Allah, ya bar neman duniya, Allah zai marga baki ɗaya. Domin duk wani abin da zai zo ya dame ka, to Allah zai kare abin kafin ya zo. Eh, tunda shi ne mai sawan, shi zai hana. In kuma zai turo maka a ce za ka yi rashin lafiya, sai a turo mai ɗaukar nauyinka. Dama me za ka yi biya ne ko? To an biya maka, sai me kuma? Haka abubuwan yake. Na tanfariju anaka al'umura kenan, za a yaye maka al'amara. Wa zada ma a zalika wirdan, za ka ƙara tare da haka wuridi min ƙaulika ya ladifu. Ka gani? Fadan ya ladifu alfin bin laili, da daddare ka yi 1000, wa alfin bin nahari, da rana ma ka yi 1000 kawai. Wa qasid bi zalika istigasatu billahi, kayi kana neman istigasa ne, neman taimakon Allah, min daril faqari, daga cutan talauci. Wa dawama alaihi, dawama kan karanta, ya farjillahu anka, Allah zai yayi maka ma an tafi abin da kake ciki. Wasalam. Intaha min imla'i alaina radiyallahu. Wannan ya cika, Allah ya amfanar da mu. Mutum ya lura a nan duk ya nuna maka komai. Allah ka taimake mu. Shehu Tijjani, in ba a ce masa Allah ya saka masa ba, babu dalilin abin da za ka yi. In ba a ce Allah ya saka ba, to babu dalilin, babu abin da za ka faɗa. Duk sharance-sharancen da ke faruwa, kauce shiru kawai ke. Allah ke yi, Allah rufa asiri. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الله بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة تامة لو لا زال ولا أبد الزمن أو كان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان يا وحيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله. Wannan ma salatin ita ma ɗayu ce. Ita ma.